Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Muhammad ya faɗo kamar an cillo shi ya shigo falon, inda idan shi ya sauka a kansu. Waye baka izinin zuwa? Sau nawa na gargaɗe ka, Nabil, da kada ka zo Lagos? Shine ka nuna mana iyaka ta ka taho? Muhammad ya girgiza kai cikin takaici ya ci gaba da faɗin. Yadda ka kwaso jiki ka taho babu izini na, haka nake son ka shiga ka tattaro kayanka ka kama gabanka. Ko ba da kai nake ba. Ya daka mashi tsawar da ta sanya su zabura, shi da Farida suka miƙe lokaci guda. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussein 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubaba ta Auta Inga suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Sai dai shi miƙewar tashi ta tsoro ce, inda ita kuma Farida takaicin maganganun nashi suka sanya ta miƙa ta fuskance shi tana kallo shi a tsakiyar ido kafin ta ce, "Ba zai tafi ba, dan ni ce na bashi izinin ya zo. Idan kana da hujja ka faɗi mana dan me zai tafi. Me kake ji wa tsoro ne da tuntuni ka hana shi zuwa gidan nan, wanda tsawon shekarun da muka yi da kai a baya ba kai ba sai yanzu? Dan me zaka kore shi daga gidan nan? Mahmud, baka isa ba. Nabil ba zai bar gidan nan ba sai ya kwana gobe ya wuce tare da mu da Haulat, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko da izininka ko babu izininka. Dan ma ka sani idan can da baka sani ba, Nabil son Haulat yake kuma ita ma tana son shi. Don haka ko zuciyarka za ta tarwatse sai na ga sun auri junansu ba da jimawa ba, kuma cikin satin nan sai na tabbatar da hakan." Saukar wani gigitaccen mari ne ta ji wanda shi kanshi bai san lokacin da ya ɗauke fuskarta da shi ba. Farida ta wata ƙara ta dafa kuncinta a gigice cikin matuƙar kaduwa. Ba ma ita kaɗai ba, hatta Haulat da Nabil da ke gefe sai da 'yan cikin suka kaɗa. Farida ta ɗago kai tana kallon Mahmud da idanunta suka kaɗa suka yi jawur suna zubar da ƙwalla. Ta soma faɗin, "Yanzu har lokaci yayi da zaka iya rufe idonka kamare ni, Mahmud? Yanzu har sakayyar ta kai ni ga fuskantar wannan ƙasƙancin. Ina soyayya da kake ikirarin kana yi mana a baya, Mahmud? Ina alƙawalinka da ka sha min cewa duk yanda zan zama ba za ka taɓa ƙina ba, balle har ka juya mana baya? Wannan shine ƙarshen soyayyar yanzu da wannan, Mahmud? Me zai hana ka fito fili ka gaya wa duniya abin da ke ɓoye a zuciyarka? Shin ka gaya mani kai ke son Haulat, ka aura mana. Me kake yi wa shakka ne? Idan ka fito ka ce kana son ka auri yarinyar nan da na raina da hannuna." Ta soma girgiza kai tare da cire hannunta da ke jikin kuncinta kafin ta ci gaba. "Ai ina ga wasa da hankalina da kake ya isa, ya isa ya tsaya haka nan. Don dama tuni na riga na rubuta na ajiye wannan ranar na zuwa, ranar da ayyukanka za su gwada ka na ka fara gajiyawa da ni. Ko da yake na ma ga jarumtakarka, bai kamata na ga laifinka ba don ka ma yi ƙoƙari. Sai dai ka manta da cewa duk abin da ya samu Shamuwa watan 7 ne ya janyo mata. Ni na rasa lafiyata ta sanadiyar in faranta maka, kuma na yi haƙuri. Shin Mahmud, kai me yasa ka kasa i da haƙurin da ka fara? Idan ma ka yi haƙuri na kusa in bar maka duniyar, sai ka yadda ka so a cikin ta bayan bana nan. Ko ka manta da jibi ne za a yi man aiki? Me yasa kai ka kasa kallo na a matsayin wadda za ta bar maka duniyar nan da awanni 74? Me yasa, me yasa?" Kuka ci karfinta ta juya da gudu ta bar wurin, ta bar shi a nan tsaye, kwakwalwar shi na juyawa da kalmominta. Haulat wadda ta mutuwar zaune ta lallaba ta miƙe da ƙyar kuwa ta juya ta bar wurin. Juwa ya ji tana ƙoƙarin kwasar ta ya sanya ya samu wuri ya zauna shi ma. Ita ma da ƙyar ta isa Haulat a ɗaki. Ganin ta bar wurin ya sa Nabil shi ma ya lallaba ya yi nashi sashen. Suka bar Mahmud a nan tsaye bai ko iya motsi ba tamkar gunki. Bayan ma ya lallaba ya zauna bayan da ya ji kafafuwan shi sun fara gajiya da ɗaukar shi, sannan ya zame ya zauna a saman ɗaya daga cikin kujerun cin abinci da ke wurin, ya dafa kanshi da hannuwa biyu wanda yake jin tamkar zai bare. Me yasa Farida ta kasa fahimtar sa? Me yasa ta bari shaidan ya saka mata wannan mummunan zargin a zuciyarta? Dan me take tunanin zai taɓa son wata mace a duniyan nan, ballanta na Haulat, yarinyar da ya tsana? Yanzu ya so Haulat ya cewa ya so a cikin mata kamar yarinya Haulat, shin a ƙashi ko a karya haƙori? Tabbas yau Farida ta watsar mashi da mutuncin shi a gaban yara. Dole ya je lallashe ta ya kuma gwada mata kuskurenta, don kuwa bai son abin da zai bata matarsa rai ko ma me, dan ya fi son farin cikin ta fiye da komai a wannan duniya. Ya yi da tunanin nasa tare da miƙewa ya nufi ɓangaren nata. Kulle ya samu ƙofar.
Shiga ɗakin baccin nata, hankalin shi ya ɗan tashi, ya soma bubbuga mata ƙofar, amma a banza ba alamar za ta buɗe mashi ƙofar. Ya zaro waya daga cikin aljihunsa, ya lalubo lambar ta, ya soma kira, amma har ta katse ba ɗaga ba. Mahmud ya riga ya da ruɗewa, ya ci gaba da bubbuga mata ƙofar yana magiya, amma ta banza da shi. Nan fa hankalin shi ya ƙara tashi, ya kasa matsawa daga jikin ƙofar tsawon dare. Ji yake tamkar ya ɓalla ƙofar ya shige ya ga halin da take ciki. Yana jin tsoron kada wani abin ya same ta ko kuma ta aikata wa kanta wani abin. Yana nan tsaye jikin ƙofar tsawon dare har barci ya soma kwasar shi, sannan ya lallaba ya nufi ɓangaren shi ya kwanta. Zuciyar shi cike da addu'o'i iri-iri akan matar shi. Bangaren Haulat kuwa, tsawon wannan daren bata iya rintsawa ba, babu abin da take sai kuka, don ta san zamanta gidan ya zo ƙarshe. Ko da kuwa abin da Farida ta faɗi ba gaskiya ba ne ba, dole ta bar gidan. Ba za ta zama silar rugujewar kwanciyar hankalin ma'auratan ba, saboda sun yi mata komi, ko a haka ma ta gode musu, dole kuma ta samar musu kwanciyar hankali ta hanyar barin gidan. Duk kuwa da tana da yaƙinin zargi ne kawai Farida take ma mijin nata, amma ita ta san Mahmud ba son ta yake ba, bai ma taɓa yi mata kallon tausayi ba, balle ta yi zaton wata rana zai so ta. Kuma ko da ma yana son ta, ai ita da shi sun riga sun haramta ga juna. Duk da cewa shine namijin da ta taɓa jin tana so a rayuwarta, amma wannan son ba zai kai ta ga aikata butulci ba. "Dole in bar gidan, dole zan bar shi," Haulat ta faɗi cikin kuka. Washe gari tun da sanyin safiya Haulat ta fara harhaɗa kayanta, don so take ta bar gidan, don ba ta son ma masu gidan su san za ta bar gidan. Sai da ta gama harhaɗa komi cikin akwatin ta na matafiyi, ta saka hijabi a jikinta, ta zura slippers ɗin fata a kafarta, sannan ta miƙe tana sharar ƙwalla, ta ja akwatinta da niyyar barin ɗakin wanda ta san ta yi wa zaman ƙarshe. A tsaye ta ganta jikin ƙofa, ta harɗa hannuwanta a ƙirji, ta zuba mata fararen idanuwanta. Ta yi kyau ƙwarai da gaske cikin wani dark green ɗin leshi wanda aka yi wa ɗinkin riga da zani. Yanda kayan suka zauna a jikinta, haka ma ɗaurin kallabin da ta naɗa a kanta. Mayafin jikinta ya dace da ƙananan 'yan kunnen da sarƙar da ta saka. Takalmin ƙafarta ya yi kala ɗaya da handbag ɗinta da ta riƙe. Wani irin ƙamshin turare ne mai daɗi ke fita daga jikinta. Haulat ta ja ta tsaya tana mazurai, ta rasa abin cewa tsawon wasu 'yan daƙiƙu. Farida na kallon ta kafin ta yi murmushi tare da faɗin, "Gidan wa zaki je ne, Haulat? Ba dai har abin da ya faru ya isa ya sanya ki tunanin ki gudu ki bar mu ba?" Farida ta tako ta iso har inda Haulat take tsaye, ta dafa kafaɗar ta kafin ta ci gaba da faɗin, "Ki haƙuri dan Allah, ban faɗi abin da na faɗi da wata manufa ba, ko wai ina zargin ki ko zargin mijina ba. A'a, na yi ne dan ya ji haushi ya bar ku ku yi auren ku, saboda na san idan ba hakan na yi mashi ba, ba zai taɓa jin haushi ba ya abin da nake so. Don haka kada ki damu. Yanzu za mu wuce Katsina, ki ƙara shiryawa. Jirgin ƙarfe 8 za mu bi, don a jirgi za mu yi breakfast ma." Da to kawai Haulat ta amsa, ita kuma ta juya ta fice tana murmushi jiki a mace. Haulat ta koma bakin gadonta ta zauna ta zuba tagumi, tana wani sabon tunani da ya bujiro mata. Farida na ƙoƙarin shiga falonta, Mahmud na ƙoƙarin fitowa. Ba ƙaramin mamaki yayi ba ganin ta a shirye. Cikin sauri ya nufe ta, ya kamo hannuwanta, jikin shi har rawa yake, ya soma faɗin, "Haba Farida, me yasa ke son ganin kin tayar da hankali na ne? Kin san halin da na shiga a jiya? Kin ɗauki alhakina da yawa, wallahi na tabbatar idan aka auna jini na yanzu ya hau. Haba Farida, me yasa kike tunanin zuciyata za ta iya son wata mace a duniyan nan bayan ki? Wallahi kin yaudari kanki da har kike zaton hakan. Balle ma wai har ki tunanin akwai macen da za ta iya burge ni, har ma dai wannan 'yar tsakuwar." Idanuwan da Farida ta zuba mashi suka ciko da hawaye. Tausayinta ne take gani kwance a tsabar idanuwan Muhammad da ƙaunarta, inda zuciyarta ke tabbatar mata soyayyar shi a yanzu tana ga Haulat, wanda ta fahimce shi kanshi bai fahimci hakan ba. Bai san irin soyayyar da ke binne a zuciyarsa ba, wadda take sanya shi aikata abubuwa marasa dalili. Hawayen da suka taru a idanuwanta suka samu damar zubowa saman kuncinta. Lalle ta da ba ƙaramin ƙauna bace da ke tsakaninta da Mahmud, kuma ta amince zai iya sadaukar da komai a kanta, ciki kuwa har da farin cikinsa. Cikin sauri Mahmud ya ja ta a jikin shi ya tsayar da ita. "Ki yadda da ni, wallahi ko babu ranki ba zan maki kishiya ba." Haka ya ta lallashinta da alƙawurran da ita kanta ta tabbatar ba za su taɓa cika ba, sai dai ko da tatsuniya ce yake mata. Zuciyarta ta samu daina tsuwa, kuma ta gode wa Allah da ya bata mijin da ya iya kwantar da hankalin matarsa. Lokacin da suka tashi tafiya ne Farida ta nemi Nabil ta rasa. Lalle ko bai kwana gidan ba, ko kuma tun da asuba ya tafiyarsa, don kuwa babu komi nasa a sashen da ya sauka. Ko kaɗan Farida bata so hakan ba, ta so su riga shi zuwa gidan, ko kuma.
Su je tare saboda abin da ta shirya a ranta, amma Allah ya sa ya tafi, Allah ya sanya kuma hakan ne ya fi zama alkhairi. Tunda suka shiga cikin jirgi Haulat ke jin duk ta takure saboda wani irin kallon tsana da Muhammad ke watsa mata a duk lokacin da suka haɗa ido. Tsoronsa ya ƙara cika zuciyarta, ta kasa natsuwa, gabanta sai faɗuwa yake. A dole ta rufe idanuwanta don ta samu ta daina haɗa ido da shi. Sai dai lokaci zuwa lokaci takan sa hannu ta ɗauke kwallar da ke tarar mata cikin idanuwa. Suna isowa Katsina direba ya ɗauke su a mota zuwa gida. Kasancewar ranar weekend ne ya sa hatta Daddy yau ɗin yana gida, don haka har da shi aka tare su cikin farin ciki. Sai bayan da aka yi yar hira ce sannan kowa ya nufi masaukinsa don hutawa. Ba samu ganin Nabil ba, wanda tun daren jiya ya biyo mota ya nufo gida. Yana ɓangaren shi yana faman baccin gajiya, don haka bai ma san sun iso ba, don bai taɓa yin doguwar tafiya a mota ba irin wannan. Bayan sallar la'asar Muhammad da Nabil tare da Daddy suka dawo gidan daga masallaci. Lokacin da suka iso babban falon, Daddy ya yi yunƙuri zai tafi, Nabil ya karkace yana faɗin, "Na ɗauka sama za ka hau Daddy, akwai maganar da nake so mu yi." Daddy ya zauna yana kallon Momi da Farida da ke cikin falon kafin ya ce, "To ai nan ma is okay, daga yar uwarka sai mahaifiyarka a cikin falon." Farida ta gyara zama tare da faɗin, "Ni ma Daddy kai nake jira mu magana." Dariya ya kafin ya ce, "To fa Daddy yau ya bani da 'yan maganganu kenan. To ina sauraron kuwa zai fara?" Farida ta saurin faɗin, "Ni zan fara don Allah Daddy, tun ɗazu nake jiran ka Allah." Daddy ya ce, "A'a, ki bari dai ƙananki ya fara tukunna, don ni ma ina da magana da ki." Ba dan ran Farida ya so ba ta amsa da, "To Daddy." Nabil ya samu wuri ya zauna a ƙasa tsawon 'yan mintuna yana tunanin ta inda zai fara. Ya so a ce ba su samu matsala jiya ba, da ya bari ta yi wa Daddy maganar, don ya san maganar auren su ce da Haulat za ta yi. To amma bai son ta ƙara shiga cikin maganar don gudun abin da hakan zai iya haifarwa. Cikin jin nauyin Daddy da Momi da tsoron kuma Mahmud, Nabil ya soma sanar da Daddy yana son Haulat da aure. Haka kawai Muhammad ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, wanda shi kanshi bai san dalilin faruwar hakan ba. Wani irin razanannen firgici ya bayyana cikin ƙwayoyin idanuwansa da ya ɗago yana kallon Nabil da Daddy da su. "A'a to alhamdulillahi," Daddy ya faɗi, sannan ya ci gaba da faɗin, "Ai wannan ba wani abu bane. Nabil, dama ni tuni nake tunanin hakan. A kar ma ka soma Alhaji, don wallahi ba za taɓa sabuwa ba wankan kuturu da sabulu. Ai idan ka ga wani daga cikin 'ya'yan da na haifa sun auri yarinyar da bata da asali, ba a san asalinta ba, sosai dai idan na daina numfashi. Taimako dai irin duk wanda ya kamata zan iya yi mata, amma banda na haɗa zuri'a da ita. Ba zan yadda ba in haɗa iri da mai gajeren asali ba, balle ma wadda gaba ɗaya ba mu san asalin nata ba, gaskiyar magana kenan." Tunda ta fara maganar Daddy ke kallon ta kallo irin na mamaki da kuma takaici har ta kai ayar maganganun nata kafin ya kaɗa kai yana faɗin, "Wallahi inda wani ne ya sanar da ni zaki hakan ba zan taɓa yadda ba Hajiya. Kin bani mamaki da iliminki da tunaninki, ban yi zaton wannan daga gare ki ba. To yanzu ke da kika raina Haulat da hannunki, kika san halinta mai kyau da kuma mara kyau, kin kyamaci haɗa zuri'a da ita. To sai wa kike tunanin zai zo ya aure ta daga waje? Shin ke baki tunanin Allah zai iya jarabtar ki ko kuma wani naki da irin halin da ya jarabci Haulat din? Shin idan hakan ta kasance sai ki yi yaya?" Cikin zafin rai Momi ta taso za ta yi magana, amma Daddy ya tsayar da ita cikin ɗaga mata hannu ya ce, "Saurara mana haka, idan kika ƙara wata magana a nan sai ranki ya ɓaci." Ya juya kan shi wurin Nabil yana faɗin, "Ni mahaifinka na amince ka auri Haulat. Ni zan tsaya maka matsayina na mahaifinka, kuma duk abin da iyaye ke yi wa 'yarsu insha Allahu ni zan mata. Tashi, Allah ya maka albarka." A hankali Nabil ya amsa da, "Amin Daddy, na gode ƙwarai." Dariya ya ce, "Karka damu, babu komai." Sannan ya maida kallon saurin Farida da jikinta ya gama yin sanyi a wurin ya ce, "Ina sauraron ki mama na, ke kuma meye naki jawabin?" Ƙirjin Farida ya ci gaba da bugawa, tana cikin tsoron bayyana abin da ta sani don tana fargabar abin da idan ta faɗi zai iya jawowa. Sai dai ya zama dole ne kowa ya sani don fitar da su daga duhu. Sai da ta gyara zamanta kanta a ƙasa kafin ta soma faɗin, "Daddy, akwai matsala fa akan maganar Nabil, don kuwa Haulat tana ɗauke da auren Mahmud a kanta yanzu haka." Ba wai Daddy da Momi ba, hatta Mahmud da Nabil sun masifar firgita da jin abin da ya fito daga bakinta. Momi ta yamutsa fuska tana faɗin, "Aure fa kika ce Farida, wani irin aure kuma?" Cikin murya kuka Farida ta ci gaba da faɗin, "Aure dai Momi, ni na gane Haulat matar Mahmud ce tun lokacin da tana zaune a gidan nan, inda take yawan tambaya ta wai ko idan mace tana da aure, sai ta gane mijin bai santa, ya ajiye ta a matsayin wadda yake taimaka mawa, kuma da bakinsa ya furta idan ta sami miji zai mata aure. Wai ya wannan auren nasu yake?"
A halin da na same ta lokacin da za ta yi mani wannan tambayar, kuka take. Don haka na sanya ido na gane lalle Muhammad auren Haula dai a ƙasar ya taho da ita. Shine na bata shawarar ta je ta yi wa malamin islamiyyar su wannan tambayar. Bayan kuma mun koma Lagos, sai na bayyana wa Muhammad Nabil fa yana son Haulat da aure. A nufi na, idan dai yana son matarsa to ya fito ya faɗi a mayar musu da aurensu. Idan kuma bai son ta, ya bari tana ta yawo da aurensa, to ya sawaƙe mata ta auri wanda ke son ta. Amma sai kishi ya sanya ya yi ta masifa. Na lura shi kanshi ya kasa gane yana son matarsa. Daɗi, ga Muhammad nan, ya faɗi tsakaninsa da Allah idan har ba auro Haula ta yi ba a ƙasarsu. Gaba ɗaya jikinsu ya sanyi. Daɗi ya zuba wa Muhammad idanuwa yana kallon shi kafin ya ce, "Ka ji abin da matarka ta faɗi, shin ko me za ka iya cewa akan maganar tata?"